Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna fatar idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Fitaccen malamin addinin Musulunci mai suna Bello Yabo ya tona wani babban asiri game da cutar coronavirus, inda malamin ya bayyana asalin cutar da kuma yadda aka samar da cutar da kuma ko su wane ne suka ƙirƙiri cutar. Inda malamin ya ragargaji wasu malaman addini kan cewa sun ƙi su gaya wa mutane gaskiyar yadda cutar take. Malamin da ya yi suna sosai a wajen sukar manyan mutane idan har sun yi ba daidai ba. A wannan karon ma malamin ya fito da gaskiyar da ya kamata kowane mutum ya san da ita. Ga dai abin da malamin yake faɗa.
Sallah to kuma ita ce anna ana ƙoƙarin kuma a ce a rufe masallatai a bar sallah, kowa ya koma gida yayi. Wani an ka ce a koma gida a bai. Jama'a, an koma baya ko ba a koma ba? An koma baya. Rufe masallaci a ce a bar jami'i, a bar sallar juma'a, tsakanin da Allah koma baya ce. Ba wata rashin lafiya ko rashin lafiya kware balle wa gada tawargi. Coronavirus rashin lafiyar wasa ce. Ita ce rashin lafiyar wasa, ba ina nufin wasa ne babu ta ba, a'a, akwai ta. Coronavirus gaskiya ce, akwai ta. Amma irin yadda ake giɗaɗa ta, irin yadda ake farfaganda ana tsoratar da mutane, kuma wai har musulmi sun tsorata akan wannan farfaganda ta Yahudu, tsakani da Allah girmanta bai kai haka nan ba. Kun fahimta ko? Coronavirus akwai waɗanda ke cewa ƙarya ce, ni ban cikinsu. Coronavirus gaskiya ce, akwai wannan cuta. Amma ni ko abin da zan fitowa da shi shine coronavirus ba cuta ce wadda Allah ya kawo ba. To wata sabuwa. To ya kawo ta? Mutanen America su na ƙirƙiro cutar coronavirus. Mutanen America, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da da yawan malamanku ba su faɗa muku kenan, sai su zo muku da ilimi rubabi-rubabi su ne muku hauka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa doka da daɗewa cewa ya ƙuƙƙukan da ake yi, kaga wannan ƙasa ta ta yaƙi wannan ƙasa, wannan ƙasa ta zo ta mamaye, an hana. An hana yaƙi da makami, laifi ne wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa. Muna tare? To da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa wannan dokar an hana yaƙi tsakanin ƙasashe, to ƙasashe waɗanda na ci gaba ta kimiyya ta zamani sai sun ka ce, to in kun san yawuri kun san geshe, in an hana muna mu yaƙi ƙananan ƙasashe da makamai, bari mu fito da wasu makamai waɗanda ba waɗannan makaman ba, amma makamai na rashin lafiya, na cututtuka. Sai sun ka ƙirƙiro su cututtuka waɗanda suke yaƙin ƙasashen da ba su so da su. Waɗannan cututtukan da sun ka ƙirƙiro, ƙirƙiro su an kai. Annoba irin amai da gudanawa, irin kwalara, irin gaida, waɗannan su ne annobobi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kawowa. Kun fahimta? Amma irin coronavirus, irin Lassa fever, irin Ebola, irin HIV AIDS, madalla HIV, to waɗannan duka cututtuka ne ƙirƙirarru, ƙirƙiro su an kai. Ƙirƙiro su an kai. Suwa na ƙirƙiro su? Ƙasashen da sun ka ci gaba ta gefen kimiyya. To wannan coronavirus, ƙasar America da ƙirƙiro ta. Shekarar 1984, 1984, an sun ka ƙirƙiri coronavirus. Sun ka kai abin sun ka ajiye. Kun fahimta? Suna da nufin su yaƙi ƙasashe, tun da yanzu an hana yaƙi da makami, to yanzu za a yi yaƙi da cututtuka. Waɗannan irin waɗannan cututtukan su ake kira biological weapons. Biological weapons.
Suna da su a jiki, kowace ƙasa tana da irin nata waɗanda ta tanada. Muna tare? Akwai kuma abin da ake kira chemical weapons, makamai masu guba. Guba ce da an fesa hakan ga yadda kasan 'yan sanda na fesa tear gas, da an fesa shi ke na sai ga mutane na ta mutuwa. Duk waɗannan suna daga cikin makaman da an ƙirƙiro da Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana amfani da makamai waɗannan wurin yaƙi. Syria ba tana da chemical weapons ba? Iraki tana da chemical weapons. Duk rikicin da an kai tsakanin America da Iraki akan menene? Akan chemical weapons ɗin da an ka ce Saddam ya tanada ne. Kun fahimta? To ita wannan coronavirus suna son su wawantar muna da hankali a ce ai wata cuta ce sabuwa. Wallahi lazim ƙarya suke, wannan tsohon cuta ce. Sun daɗe da yanta, ku bari in tona asiri duka. Sun ka kai wannan cutar sun ka aje. Duk mai so in Allah ya gwada mana mu kare wannan karatun, ku shiga ta YouTube. Bidiyo na nan na Saddam Hussein an sawo. Dama tsohuwar ciya ke ta da tsohon bashi ko? 1990, na faɗa muku 1984 America sun haƙirƙiri coronavirus. Ko 1984. 84 zuwa yau shekara nawa kenan? 36. Shekara 36. In mun yi daidai? To 1990 Saddam Hussein yana shugaban ƙasar Iraki. Yana addressing ɗin ministocinsa, meeting ɗin da sun kai na Federal Executive Council. Kun san Federal Executive Council ko? Meeting ɗin da shugaban ƙasa ke yi da ministocinsa, kamar yanzu Buhari ran me yake Federal Executive Council da ministocinsa? Ina gani yau dai tunda da meeting na Federal Executive Council da sallah Juma'a wai muhimmanci? To in an hana sallar Juma'a ba za a kowa Federal Executive Council ba. Ko mu taimu wace su? Don bai yiwa ku hana farilla akwai abin da ba farilla. Federal Executive Council farilla ne? Ba farilla ba ne. To shine Saddam Hussein ya tara ministocinsa ana meeting na Federal Executive Council. Yake ba su labari, yana nan yanzu ga YouTube an sa. 1990 yake ce musu America ta yi musu barazana cewa za ta sako musu coronavirus. Za ta sako musu mi? Coronavirus. Wannan Saddam Hussein ke faɗa ma ministocinsa, ya ce ba su damu da wannan ba, Allah shi ke kariya su. Abin ga bidiyon yana nan ga YouTube, duk mai so ya zo ya shiga ya gani. 1990. To yanzu kaddara ko da 1990 an ka yi ta, sun ka ce za su kama Iraki, ana ce mana sabuwar cuta ce. 1990 zuwa shekara nawa kenan? Shekara 30. Wasu kunan duk ba a yi su ba lokacin. Amma ga hakun zan mutane hakku ta zo da gidajen ku zo su da wa'azi. A ce mana coronavirus sabuwa ce, tsakaninku da Allah sabuwa ce? Ba sabuwa ba ce. To yanzu America tana nan tana kumeniya da coronavirus. Suna da abokan fada, su ne ƙasar China. Me ya haddasa fada tsakanin America da China? Saboda China ta shiga gaban America ga tattalin arziki. Yaro in dai ya girma irin wannan, yanzu kana ganin ya iya hitillu, hitillun nan da aka kawo mana rechargeable, yara 'yan ƙananan China ke yin su. Da kunan da girman ku ba ku da sana'a ko guda, iyaka kun dogara ga gwamnati. Don haka China sun wa America fintinkau tattalin arziki. To ana nan shi ya haddasa faɗa tsakanin America da China. Kullun America tana sabotage ɗin China, tana son ta maishe ta baya. Sai China sun ka laɓaɓa, sai sun ka te sun ka sato wannan coronavirus na America. China sun ka sato coronavirus na America, kun ji daga bakina. Da sun ka sato, sai sun ka zo da ita ƙasarsu, abin da suke so su su sa coronavirus ga makamansu. Ba America na can na kumaina da coronavirus ba? To yanzu sun sato coronavirus ga America, sun suka yi su yi chemical weapons da coronavirus. Suna nan suna tattalin juyawa, sai America ta abiyar tashi. Sai sun ka gano. Da sun ka gano, sai America ta ɗebi coronavirus ɗin nan, sai ta te wani province cikin sai ta zuba. Shi yasa ka ganin yanzu 2019 ɗin nan, December ne ko November? November 2019, inda coronavirus ta fara fita shine China. Sai America ta ce ta zuba coronavirus ɗin China.
Sai coronavirus ya game wani province na China. Na mai sunan province ɗin. Ita kuma China tana ganin hakan ga, ita kuma sai ta ɗauki waɗannan ta sato, sai ta zuba ma America. Don haka kare ne ke faɗa da alade. Kun fahimci wannan? To kun ji yadda an kai, kun ji asalin coronavirus, kuma kun ji yadda an kai coronavirus ya fito wannan shekarar. Don haka tsakani da Allah, coronavirus cuta ce wadda Allah ya kawo ko ƙirƙirar bil'adama ce? Ƙirƙirar bil'adama ce. Yanzu abin da bil'adama ya ƙirƙira shi zai tadda mana da hankali har ya sa hamsu salawati a bayan salawati a sallar juma'a? A'a. Don haka coronavirus gaskiya ce ko ƙarya ce? Gaskiya ce. Cuta ce wadda Amerika na ƙirƙiro. To kun ji yadda an kai ta fita, to yanzu ga ta nan sun watsa ma duniya ita. Kuma tsakani da Allah ta kawo har Najeriya. Abinda muke addu'a, ya Allah, don rahamarka Allah ka tsaidan muna wannan cutar. To kaga yanzu mu dai ga ra'ayin mu coronavirus gaskiya ce, ba mu karyata ba. Kun fahimta? Sannan mun ɗauke ta matsayin cuta, mun ɗauke ta matsayin alloba. Alloba ce. To menene matsayin yau an ka fara alloba? Tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ke fuskantar alloba. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi alloba, zamanin sahabban manzon Allah an yi alloba. Akwai allobar da an kai zamanin khalifancin Sayyidina Umar, sai da mutum sama da 20,000 sun ka mutu. Amma ku zo ku bincika, mallaman da ka hawo mumbari suna muku ƙarya, suna kariya ya halatta a rufe masallaci, ya halatta a rufe makarantun nan da ake karatu alkur'ani. Ku zo ku tambaye su, su faɗa muku lokaci guda da an rufe masallatai saboda annoba. Babu wani lokaci da an ka taɓa rufe masallaci. In alloba ta faru, menene hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga alloba? Hukunci na farko shine duk ƙasar da alloba ta faru, to mutanen ƙasar nan su bar ma Allah, su dogara ga Allah, kada su gudu su bar ƙasar nan saboda gudun alloba. Hadisi ya tabbata. Sannan su kuma mutanen da ba cikin ƙasar nan ba, kada su zo ce ai ni na dogara ga Allah, ba ruwa na, duk da yake alloba ta faru gari kaza zan tafi. In ka tafi ka saba manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk garin da alloba ta faru, to mutanen garin nan su yi hankuri, kada su gudu, kada su fita su bar garin. Su kuma waɗanda ba garin kada su shiga. Kun fahimta? Waɗannan hadisai ne ingantattu na nuna hakan, ba mu musu. Don haka yanzu kaga matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka, ga ƙasashe na an jera, ba a yadda mutanen ƙasashen su to ba a yadda 'yan Najeriya su ya yi daidai da sunna. Muna tare da gwamnatin tarayya akan wannan, ya yi daidai da sunna. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha. Aisha ta ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da annoba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annoba azaba ce da Allah tabaraka wa ta'ala yake aikowa ga mutane, sai ta zama rahama ga mu'minai. Ta wace hanya annoba za ta zama rahama ga mu'minai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda annoba ta faru garin su ko ƙasar su, ya dogara ga Allah, yayi zaman sa, bai gudu ya bar garin ko ya bar ƙasar ba, yana da yaƙinin cewa ba abin da ke samuwarsa sai abin da Allah ya rubuto mishi. To in Allah ya kaddare mu cikin annoban nan, manzo Allah ce ya shahada. Ta zama alheri ko bata zama ba? In an ka ci annoba, an ka ci kasuwa annoba har an ka watse bai bata shafe shi ba, manzo Allah ce za a rubuta mai ladar shahidi.
Faru a ɗakin Ka'aba. A kwanakin baya ne hukumar ƙasar Saudiyya ta dakatar da aikin hajji da kuma na umara sakamakon cutar coronavirus da ake fama da ita a ƙasashen duniya. Kwanaki kaɗan bayan wannan dakatarwar, hukumar ta Saudiyya ta tabbatar da samun ɓullar cutar ta coronavirus, wanda hukumar ta bayyana cewa wani ɗan ƙasar ne ya shigo da cutar bayan ya dawo daga ƙasar Iran. Bayan tabbatar da ɓullar wannan cutar, aka rufe masallacin Makka, amma hakan ba yana nufin an hana ɗawafi ba ne gaba ɗaya. An baiwa mutane damar yin ɗawafin a hawa na biyu da na uku na masallacin.
Sai dai malamai na ta jan hankalin al'ummar musulman duniya kada su tayar da hankalinsu kan wannan lamari, don yana kan tafarkin shari'ar Musulunci. Cikin malaman da ke jan hankalin har da babban limamin masallacin kuma shugaban masallatan Makka da Madina, wato Sheikh Abdulrahman Sudais. Kwanaki kaɗan bayan faruwar wannan lamari, sai aka tashi da wani abin ban mamaki, inda aka ga tsuntsaye sun zo suna zagaya ɗakin na Ka'aba, inda mutane ke ganin cewa kamar sun zo yin ɗawafi ne. Ga dai bidiyon domin gane ma idanunku.
هذا أول مرة يجي، أول مرة يجي.
ما شاء الله، ما شاء الله. عبد ما يوسف.